A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Jama'a, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, alhamdulillahi muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka zuwan watan Ramadan, wanda lokaci ne wanda ana samun mutane da yawa da suke a bararu wanda an kuɓutar da su daga shiga jahannama. Da yawa ake samu, duk awa ana ɗewata mutane da yawa daga shiga wuta. Allah ya sa muna daga ciki. Bayanin da nake so in yi a gurguje ya shafi abubuwa kamar guda biyu, shine kamar shi kan shi falalar watan Ramadana, wanda a cikin falalar watan Ramadana akwai kwana ɗaya da ake samu wanda ya yi daidai da watan kwanaki na shekara 80, shine wata 1000. Saboda haka ya mafi, aka ce ba ya yi daidai ba, ya mafi. Kuma daga cikin falalar watan Ramadana ana samun lafiya idan mutum ya azumi. Saboda yawanci idan muka duba za mu ga yawan cin abinci shi ke kawo illoli ko jinyoyi da yawa da ake samu a rayuwa, wanda idan ka ci da yawa zai je ya shiga uwa hanzanya, don in akwai ma wani abu da yake na cutarwa zai bi jikin aka tace shi sai ya zamanto mutum ya samu matsala. Shi yasa ma an sha guba ko an ci guba ake mutuwa. Saboda haka in mutum yana yin azumi zai samu cikakken lafiya, zai samu cikakken tunani, zai samu cikakkiyar natsuwa, kuma Allah zai taimake shi ya ƙara imani da Allah. Bayani na biyu da nake so in yi a gurguje shine bayani da yake da alaƙa da watan tashar mu ta Magani Media TV, wanda muna sanya ko muna ɗoɗɗora magungunan mu a kai. Kuma alhamdulillah mutane daga ko'ina suna kiran mu suna cewa suna jin daɗin magunguna da muke saida musu. Sannan tasha ta biyu shi ma da nake son na yi bayani a kai shine tashar mu ta Fassarar Mafarki TV a YouTube, wanda ina ga yanzun nan tashar tana da sama da bidiyo 1000. Da aka jama'a a ci gaba da bibiyar wannan tasha ɗin kuma a riƙa yin subscribing. Kuma ba za mu gaji da yi muku bayani akan alamomi da suke nuna cewa idan mutum yana da sihiri ko jifa ko sammu, zai ga wasu alamomi guda aƙalla 18 da Wahid Abdulsalam Bali Almisri ya kawo a cikin littafin Sauƙaya shafi na 68 zuwa 69, wanda gashi a hannuna zan ɗan karanta wasu abubuwa daga ciki, saboda in Allah ya sanya an maka sihiri za ka iya ganewa ba tare da sai ka je wajen wani boka ba wanda zai buga maka ƙasa ko ya kira wani su kausa je za ka utubata dakila ƙali daƙile ƙali kariji ɗariƙi humra inkis surayya su bayara su iskafi. Saboda abin da ya sa muke bayani akan tauraron, saboda su mutane in suka ji ka ce abu haramun ne sai su yi zaton kaman ko baka san abu ba ne. Mun san abun, amma dai saboda ce aka yi ita kulla ya su makunta, ka ji tsoron Allah da inda kake. Duk abin da yake haramun ne ka faɗi wa mutane, ka fito kai musu bayani. Ko ga suna cewa himlu sauru jauza mizanu a qarbu qausu jado dalu hutu, duk mun san wannan abubuwan, amma dai tunda haramun ne za mu yi mutane bayani. Wannan ilimi ne na zahiri wanda kowa ya sani, kamar yadda Turawa suke cewa practical da theory. Akwai ilimi da za ka ga practical ne, akwai kuma theory. To wannan za mu yi muku bayani a kai yadda za mu gane cewa idan an ma sihiri ba sai ka je ka tsuguna gaban wani ba za ka gane. Saboda haka na farko, Wahid Abdulsalam Bali Almisri a cikin Wuƙaya shafi na 68 zuwa 69 ga bayanin da ya ce idan kana da sihiri za ka ka daɗe ba kai bacci da wuri ba, kai ta tunane-tunane ba ka iya bacci da wuri. Alama ta biyu kuma kasaratul istiqaz billahi, za ka yawan farkawa da daddare, ba fitsari kake ji ba, ba bayan gari kake ji ba, kawai ka ji ka farka. A alama ta uku ya ce ganin abubuwa wanda suke da ban tsoro, ko mutum ya ga an ritsa shi a wani guri yana neman taimako baya samu. Sannan abu na huɗu shine mafarkai, ko ma wani irin nau'in mafarkai ne na ban tsoro yana daga ciki. Abu na biyar shine ganin ɗaya daga cikin wannan dabbobin in aka yawaita ba sau ɗaya ba, kamar ganin mage, kare, raƙumi, maciji, zaki, dila, ɓera. Waɗannan aka cika yawan maimaita su to gaskiya ana bibiyar mutum da wani abu mummuna. Amma idan guda ɗaya ne aka yi, akwai fassarorinsu da muka kawo a cikin YouTube, mutum ya duba zai gani, muna duba taɗiri muna fassara. Sannan abu na shida, watan kaman yawan kaman dariya a cikin mafarki shi ma yana daga ciki. Abu na bakwai, yawan kuka shi ma yana daga ciki, ko kuma mutum ya riƙa kuka yana ihu.
Sannan abu na tara shine kaman mutum ya riƙa yin nauyin bacci ta yadda zai iya miƙewa ya tafiya ma bai sani ba, ko a ɗauke shi a kai shi wani wuri bai sani ba. Wato akwai so ake baccin ka ya zama watan ba a cewa ya yi nauyi, ba a cewa bai nauyi ba, ba a son ya cika yawan nauyi, ba a son kuma ya zamanto mutum baya bacci cikakke, to shi ma duk akwai matsala. Sannan mutum ya ga kaman zai faɗo daga sama shine ina ganin na goma, alama ta goma, mutum ya ga zai faɗo wani dogon wani wuri yana jin tsoro, shi ma wannan gaskiya akwai alama an tasa mutum gaba. Sannan mutum ya riƙa ganin kansa a cikin maƙabarta ko kwata ko bola ko hanya mai hakki, wannan shi ma gaskiya akwai matsala. Sannan mutum ya riƙa ganin mata da siffar da ba tasu ba, ko dai sun yi tsawo kamar fatalwa ko kuma sun yi gajarta kamar wadanni ko muni yayi yawa, to wannan shi ma alama ne na sihiri. Ko kuma ya riƙa ganin mata baƙaƙe shine alama ina ga ta 13. Sannan alama ta 14, mutum ya riƙa ganin abu yana rikiɗa, fari ya zama ja, ja ya zama kore, shi ma wannan alama ne na sihiri. Sannan mutum ya riƙa ciwon kai da sharaɗin a rayuwarsa bai taɓa azzan ba, bai taɓa ciwon idanuwa ba ko ciwon kunnuwa ko ciwon hanci ko ciwon haƙora ko wani abu da ya shafi gangar jikinsa ko kuma ya shafi kansa bai taɓa yi ba, amma kuwa kawai zai yawan ciwon kai, to wannan gaskiya alama ce babba. Sannan idan mutum yana yawan jin baya son yin ibada ko sallah ko azumi ko wani abu da ya ji baya so a cikin zuciyarsa, shi ma wannan babbar alama ce. Kowane irin nau'in ibada ta Allah, mutum an zo daidai lokacin an kira sallah za ka ga ya samƙe ya gudu ya ƙi. Alama ce ta sihiri ko kuma alama ce ta iska ko watan jinnu aka turo masa, akwai dai wani abu da yake damunsa. Sannan mutum ya riƙa yawan tunani, za ka ga kullum baya son zama cikin jama'a, ga abokai ga mutane, abokan kasuwa da sauransu, amma ya fi son ya je ya zauna shi kaɗai, to wannan alama ce. Sannan mutum zai riƙa jin yawan yawan kasala, ba ciwon shawara ne da shi ba, kawai zai riƙa jin yawan kasala, wannan shi ma gaskiya ya je ya tambaya. Sannan zafin jiki yana daga ciki, in mutum yana yawan zafin jiki to gaskiya ya je ya tambaya, akwai matsala. Sai kuma a zafin wata gaɓa daga cikin gaɓoɓi, ko mutum ya riƙa jin bayansa yana ciwo ko ƙafafu ko hannuwa ko ciwon haƙori, ba dai wani dalili kawai kai ta jin anyhow kana jin wani wuri yana ciwo a cikin jikinka, ba tsufa ne kai ba. Gaskiya akwai alamun an jefe ka, a jefe kake. To idan ka samu wannan alamomin, akwai magunguna da muka yi researching a kansu cikin shekara 26 a nazarinmu akan mafarki. Idan mun samu matsala mayu ne aka turo maka ko an lalata maka kasuwa ko wani abu makamancin wannan, to insha Allah akwai magungunan da za mu baka, ko mu baka sabulu na dafa'i ko sabulu na jalabi ko mu baka na karya sihiri gashi nan na ruwa, wanda in kai amfani da shi insha Allahu wannan matsalar ta wuce. Ko kuma mata da za ka gani ba sa haihuwa, wani lokacin gaskiya akwai wanda Allah ya ce waje liman sha'u aqima, za ka ga ba ta yin haila, yawanci aqima ba ta yin haila. Amma duk matar da take yin haila mai yiwuwa ko dai sanyi ya hana ta haihuwa ko jinnu, to shi ma akwai abin da muke ba da. Akwai wanda kuma duk wanda ya zo hira bai ƙara dawowa, ko dai ya mafarki a nuna mai kai ya ƙara dawowa a mai kashedi, ko kuma a munana ta a cikin zuciyarsa sai ka ga ya daina. To shi ma nan duk akwai abin da muke ba da. Jama'a, abin da ya sa ba za ku ga magungunan nan a zahiri ga su nan ba saboda ƙarewa suke. Muna da jama'a a duk faɗin duniya. Duk inda kake a duniya in kana ganin ko ba mu da jama'a ka gwada mu, ka bugo lambar da muke sa a editing, ƙila ma muna da mutanen da sun fi naka yawa a can ƙasan. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, muna maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Sannan kuma a ci gaba da bibiyar tashar mu mai suna Fassara Mafarki TV a YouTube da kuma ɗaya tashar mai suna Magani Media TV a YouTube. Assalamu alaikum.